Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za ku saurari takaitaccen jawabi daga bakin Malam Nura Sani, limamin masallacin Almuntada da ke Ɗorayi, wanda ya yi akan zakkar fidda kai. Muhammad Sani Sa'ad Sakafa nake cewa ai saurare lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a da suke bibiye da mu ta cikin wannan kafa mai albarka, ina yi mana barka da wannan lokaci, barka da warhaka, da fatan Allah Ta'ala ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya a cikin wannan wata mai albarka. Watan Ramadan ya taho gangara, ya taho ƙarewa. Daga cikin abubuwan da suke tasowa a ƙarshen wannan wata mai albarka akwai abin da ake cewa zakar da kai ko kuma zakatul fitr. To da yadda Allah Ta'ala cikin wannan takaitaccen lokaci za mu magana akan wannan zakka ta fidda kai bisa abin da malamai suka ambata da ya shafi hukunce-hukuncenta. Allah Ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Hakika wanda yayi zakka ya rabauta, haka nan kuma wanda ya ambaci sunan Ubangijinsa sannan kuma yayi sallah. Wannan aya wasu daga cikin malamai suna kafa hujja da ita game da abin da ya shafi abubuwa guda biyu da suke fuskantar mu a ƙarshen wannan wata na Ramadan. Abu na farko shine zakka da kai da Allah Ta'ala ce qad aflaha man tazakka. Hakika wanda ya fitar da zakka ya rabauta. To wasu daga cikin malamai suka ce zakkar da ake nufi a nan ita ce zakkar da kai. Wa zakara isma rabbihi fa salla, kana ya ambaci sunan ubangijinsa sannan yayi sallah, suka ce sallar da ake magana sallar Idi. Saboda haka ayar a wajen wasu daga cikin malamai tana magana akan zakkar da kai ne. Ita kuma zakkar da kai abin da ake nufi da ita ita ce zakkar da ake fitarwa kowane mutum na daga musulmi, namiji ko mace, babba ko yaro, lokacin da aka ƙare wannan ibada ta azumi. Hukuncinta sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin hadisin da Abdullahi dan Umar ya rawaito wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakar da kai. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sadaqatal fitr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta zakar da kai sa'an min tamrin, kwano ɗaya na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko kuma sa'i ɗaya na sha'iri, wani nau'i ne na alkama. Sai ce alal abdi wal hurri wal zakari wal untha was saghiri wal kabiri min al muslimin. Ya farlanta akan bawa da ɗa da namiji da mace da ƙarami da babba daga cikin musulmi. Saboda haka hukuncin wannan zakka ta fidda kai sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma daga cikin malamai sun tafi akan cewa farilla ce, wato dole dole mutum ya fitar, saboda abin da ya zo a cikin wannan hadisi na Abdullahi dan Umar inda ya amfani da lafazin cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sadaqatul fitr, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakka da kai. Gwargwadon abin da ake fitarwa a wajen wannan zakka kamar yadda wannan hadisi ya nuna shine sa'i guda ɗaya. Sa'i guda ɗaya ɗin nan shine mudannabi guda huɗu. Shi kuma mudannabi guda ɗaya yawansa ya kai kamar cikin tafi na mutum matsakaici. In aka samu mutumin da hannayensa matsakaita ne, ba 'yan gudul-gudul ba, ba kuma irin tafka-tafka ɗin nan ba, a'a hannaye matsakaita, to idan ya cika su wannan ciki guda ɗayan shine a matsayin kamar mudannabi guda ɗaya. To wannan cikin tafi guda huɗu shine sa'i guda ɗaya. A lissafi irin na zamani akan kiyasta da cewa ko dai kilo 2.5 ko kilo 3, ya danganta da abin da za a auna ɗin. Tunda kamar nauyin masara da na dawa da na gero yana da bambanci da nauyin shinkafa. Saboda haka dai galibi mutum idan ya fitar da abin da ya kai kilo 3 na Kowanne ne daga cikin waɗannan, ko masara ko shinkafa ko gero, to wannan ya kai gwargwadon abin da ake so a fitar, kuma ba a so a ƙara akan abin da shari'a ta zo da shi a cikin wannan zakka. Wato mutum ya fitar da sa'i ɗaya ɗin ko kuma mudannabi guda huɗu ga duk wanda za a fitar masa, in dai ya tabbatar da cewa abin ya cika ya kai sa'i ɗaya, to ba a so ya ƙara. Amma idan yana shakkar cewa ya kai ko bai kai ba, to dan ya fita daga cikin kokwanto sai ya ƙara ta yadda zai samu tabbacin cewa abin da ya fitar ɗin ya kai sa'i guda ɗaya. Amma bayan ya samu tabbacin cewa abin ya kai sa'i ɗaya, idan ya ƙara, wannan ƙetare iyaka ne. Kamar misali da aka ce a yi tasbihi guda 33 bayan mutum ya ƙare sallah, a yi takbiri, a yi tahmidi, kowanne aka faɗi adadi. To in mutum ya zo ya ce shi bari ya yi 35 ko bari ya yi 50 ko wani abu, ya ƙetare shari'a. To haka nan ma a nan idan mutum ya zo ya ce bari ya bayar da wani abu sama da yadda shari'a ta tanada, to ya ƙetare iyaka. In yana so ya wani ƙari, to sai dai kuma ya fitar da wata sadaka ta daban, amma ba zai haɗa ta da zakkar fidda kai ba. Abinda malamai suka ambata mafi yawanci shine cewa abinci ake fitarwa, kuma mafi rinjayen abin da mutane suke ciki, matsakaicin abin da mutane suke ci a matsayin abinci, to da shine ake fitar da zakkar fidda kai, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna. To amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa za a iya bayar da kima, wato a kimanta abinci kwano ɗaya ko sa'i ɗaya, sai a ga nawa ne kuɗinsa. A maimakon haka sai mutum ya fitar da kuɗin, ba ya fitar da abincin ba. Abdullahi ɗan Umar cikin hadisin da ya rawaito ya ce fa'adala annasu bihi nisfa sa'in min burz, wato abin da manzon Allah ya ce a fitar da sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗaya na sha'iri. To Abdullahi ɗan Umar sai yake cewa daga baya sai mutane suka musanya wannan, suke ba da rabin sa'i na alkama, alkama wadda ake da ita albur, wadda alkama ce mai kyau, wanda a wannan lokacin ita rabin kwananta ya yi daidai da sa'i ɗaya na sha'iri ko sa'i ɗaya na dabino. Kenan sun fitar da kima kenan, ba asalin abin da manzon Allah ya faɗa ba, tunda manzon Allah cewa ya sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗaya na sha'iri. Yanzu kuma da aka samu alkama mai inganci, sai ya zama sun fitar da rabin kwano, kenan kamar sun duba sun fitar da kima. Dan wannan ne wasu daga cikin malamai kamar al-Imamu Abu Hanifa suka tafi akan cewa mutum zai iya bayar da kima ba sai abincin dole ba, wanda kuma wannan ita ce mazhaba al-Imamu Bukhari, kuma riwaya ce da aka rawaito ta daga Ibn al-Qasim cikin almajiran Imam Malik. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahma, ya tafi akan cewa ya halatta a fitar da kima a maimakon abincin saboda wata maslaha. Saboda haka idan akwai wata maslaha da za ta sa a fitar da kima, wato a ba da kuɗi maimakon abincin, to babu wani abu, musamman a irin wannan yanayin da muke ciki, in ya zamo ɗaukan kuɗin shine zai fi amfani ga wanda za a baiwa, to sai a ƙiyasta sai a bashi. Kamar yanzu misali mu ce shinkafa wadda take mai kyau ta ƙasar waje, kwananta ya kai kamar 3,500, ko kuma mu ce a taƙaice ya kai 4,000, don ya zama cewa an samu kima wadda tabbas ta yi daidai da wannan kwano ɗayan. Ko kuma mu ce irin wadda ake cewa gyaran gida, kwananta zai kai kamar 3,000 ko 3,000 da ‘yan motsi, to shikenan sai mutum ya kiyasta mutum nawa ne a gidansa, da wa da wa zai fitarwa da zakka da kai. A maimakon ya sai abincin, sai ya baiwa wanda yake da buƙata, wanda zai ba wannan zakka ta fidda kai ɗin kuɗi. Saboda haka babu tsanantawa a cikin wannan mas'ala, ba za a ce dolen dole sai an ba da abinci ba, musamman in aka fahimci cewa wanda za a baiwa yana da buƙatar kuɗin, to a ɗauki kuɗi a bashi. Kuma mutum zai fitar da wannan zakka ta fidda kai ne yayin da ya mallaki abin da zai ci a ranar Idi da kuma ƙari a kai. Idan ya zama cewa a ranar Idi mutum a cikin gidansa da shi da iyalinsa kwano ɗaya ne yake buƙata, amma yana da kwano uku misali, to zai yi amfani da kwano ɗayan, kwano biyun kuma zai fitar a matsayin zakkar fidda kai. Ko da kuwa ya zama kowa ba a fitar masa da sa'i cikakke ba, ko da wani yanki na sa'i ɗin ne, ma'ana da aka ce mudannabi guda huɗu, idan abin ya gaza ya zama mudannabi ɗaya za a fitarwa da mutum maimakon mudannabi huɗu wanda yake a matsayin sa'i, to a fitar masa, domin abin da Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah Bakin abin da za ku iya. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na umarce ku da wani abu, fa'atu minhu mastata'tum, idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum. Saboda haka duk wanda yake da abin da zai ci a ranar Idi kuma da ƙari a kai, to wannan zakka ta fidda kai ta hau kansa. Kai ko da ma a ce bashi zai karɓa ya fitar da wannan zakka, in dai yana da abin da zai biya bashin, to zakkar tana kansa. Kuma ko da ana bin sa bashi, ba zai ce saboda ana bin sa bashi ba zai fitar da wannan zakka ba, zai fitar da wannan zakka. Lokacin da wannan zakka take hawa kan mutum shine daga lokacin da daidai lokacin da rana ta faɗi a rana ta ƙarshe ta watan Ramadana. To a wannan lokacin ne zakkar fidda kai take hawa kan mutane. Don haka wanda ya wato musulunta a daidai wannan lokacin ko aka haife shi a daidai wannan lokacin, zakkar fidda kai ta hau kansa. Wanda kuma ya musulunta ko aka haife shi bayan rana ta riga ta faɗi, to zakkar fidda kai ba ta hau kansa ba. Duk da wasu daga cikin malamai kuma sun ce tana hawa kan mutum ne daga lokacin da alfijir ya keto. Saboda haka wanda aka haife shi bayan gari ya waye, zakkar fidda kai ta hau kansa. Amma wanda misali aka haife shi ko ya musulunta cikin dare kafin wayewar gari, zakkar fidda kai bata zamo dole a kansa ba. Saboda haka dai wannan magana ce game da lokacin da ake fitar da ita wannan zakka ta fidda kai bisa abin da malamai suka yi magana a kai. To sai kuma wanda ake fitarwa da ita wannan zakka, ana fitarwa da duk wani musulmi wanda mutum yake ɗaukan nauyinsa wajen ya ciyar da shi, ko dai saboda dangantaka ta kusanci ko kuma dangantaka ta auratayya. Mutanen da ciyar da su ke hawa kan mutum, ko dai ya zama saboda dangantaka ne ta jini kamar ɗa da uba ko uba da ɗa ko wani abu da ya kama da wannan, ko kuma dangantaka ta auratayya kamar miji da matarsa. To duk wanda yake ɗaukan nauyin wani yake ciyar da shi, to zai fitar wa kansa kuma zai fitar wa da wannan da yake ciyar da shi ɗin ko kuma ciyar da shi ya rataya a wuyansa. Don haka uba zai fitar wa da ‘ya'yansa waɗanda ba su kai ƙarfin su fitar wa kansu ba. Sannan ‘ya'ya za su fitar wa da iyayensu lokacin da iyayen suka gaza ba za su iya fitarwa ba. Za su fitar wa da iyayensu maza da iyayensu mata. Kai mutum ma zai fitar hatta da matan mahaifinsa, su ma zai fitar musu saboda sun shiga ƙarƙashin abin da ya rataya a wuyansa wanda ya kamata ya ciyar da su. To, sannan kuma ita wannan zakka lokacin da ake fitar da ita, yaushe ne lokacin da ake fitar da ita? Ana fitar da wannan zakka ranar Idi bayan alfijir ya keto, wato ranar sallah bayan gari ya waye, kafin a tafi sallar Idi. To a nan ake fitar da, a daidai wannan lokacin ake fitar da wannan zakka. Idan mutum zai fitar daga amfanin gona, ƙwayoyi na wato dawa ko masara ko gero ko shinkafa da sauransu, yayin da ya zo fitarwa ana so ya bakace wannan abu da zai fitar, saboda ta yiwu akwai marasa kyau, ta yiwu akwai wasu haki da yayi a cikin wannan amfanin gona. To ana so, mustahabbi ne mutum ya zama ya gyara, ya fitar da abubuwan da ba su da kyau, dan ya zama in ya auna ɗin ya auna cikakken kwano. Amma idan ya zama abin da za a fitar da zakkar da shi yana da wato yayi da yawa, ko kuma akwai wanda suka motse da yawa ba su da kyau, lalatattun amfani a cikin ƙwayoyin da mutum zai auna ya fitar, to a nan ya zama dole sai ya bakace, sai ya fitar da mara kyau, sai ya fitar daga mai kyau ɗin, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ku ciyar daga kyawawan abin da kuka samu kuka yi tsururuta, wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, kada ku dinga nufatar mummuna ku ce daga cikinsa ne za ku dinga ciyarwa. Saboda haka ana so mutum ya fitar daga kyakkyawan abu. Wasu daga cikin malamai sun yi rangwame cewa za a iya fitar da wannan zakka kafin Idi da kwana 1 ko kwana 2, wato ya rage kwana 1 ko kwana 2 kafin sallah mutum zai iya fitar da wannan zakka. To amma ita wannan magana an yi saɓani game da ma'anarta. Wasu na ganin kawai mutum zai iya fitarwa ko da ya fitar kai tsaye kuma ya baiwa mabukaci. Amma wasu suna ganin cewa inda aka yi wannan rangwame shine inda mutum zai fitar sai ya kai zuwa ga wata jiha wanda su ne za su raba. Kamar misali a ce kwamitin zakka ko ma'aikatar zakka ko kuma wata cibiya ta addinin musulunci Waɗanda suke karɓar zakka daga wajen mutane, zakkar fidda kai daga wajen mutane, daga baya kuma sai su raba ta ga mabukata. To wannan su ne wanda ake iya zuwa a basu kwana 1 ko kwana 2 kafin Idi. Amma in mutum zai fitar daga shi sai wanda zai amfana, to sai ya bari sai ranar sallah bayan gari ya waye kafin a tafi sallar Idi. Abin da yasa aka faɗi wannan magana shine hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahihul Bukhari na kissar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi gadin zakkar fidda kai, wanda suka dinga gamuwa da shaiɗan ɗin nan har karo uku. Kusan kwana uku aka yi shaiɗan yana zuwa an ba shi ya ajiye zakkar fidda kai, wato shi Abu Huraira kenan, shi kuma shaiɗan yana zuwa ya sata, wanda a ƙarshe har ya koya masa cewa Allahu la ilaha illa hu har zuwa ƙarshen ta Ayatul Kursi, wannan tsari ce da kariya daga shaiɗan. To a kaga a cikin kissar wannan ya nuna cewa ana fitar da ita kwana 2 ɗin kafin Idi, saboda gashi an zo mutane suna kawowa har an baiwa Abu Huraira, kuma za mu ga ba an bawa shi beneficiary ba ne kai tsaye wanda zai amfana da ita, an kawo ne zuwa ga wani waje da za a tattara ta, sannan kuma daga baya sai a je a raba ta ga waɗanda suka cancanta, waɗanda za a ba su wannan zakka. Don haka dai in mutum ya fitar da ita kwana 1 ko kwana 2 kafin sallah babu laifi, amma lokacin da ya fi dacewa shine bayan gari ya waye kafin a tafi sallah ta Idi. To a wannan lokacin ne ake so mutum ya fitar da wannan zakka ta fidda kai. Sannan kuma idan an fitar da ita, wa ake baiwa? Ana baiwa matalauci ne, mabuƙaci. Allah ta'ala ya faɗi simfi guda takwas waɗanda ake ba su zakka wadda ta shafi sauran dukiya kamar amfanin gona, kamar wato dabbobi na ni'ima da zakka ta kasuwanci da sauransu, inda Allah ta'ala ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabili fariidatan min Allah wallahu alimun hakim. A cikin wannan aya za mu ga Allah ta'ala ya ambaci wasu rukunai ko kuma simfi guda takwas wanda su ake baiwa zakka. To daga ciki wanda suke karɓar zakkar fidda kai guda biyun farko ne kawai, lil fuqara'i wal masakin, domin dama da fakiri da miskini duk mabukata ne, sabanin kawai wanne ne yafi buƙata. Wasu sai su ce fakiri shi yafi buƙata saboda da shi Allah ya fara lil fuqara, wasu kuma sai su ce miskini shine yafi buƙata saboda la'akari da wasu abubuwan, amma dai an yi ittifaki da miskini da fakiri dukkaninsu mabukata ne. To in an tashi za a baiwa miskini ko kuma fakiri, amma dole ne sai ya cika sharaɗi guda biyu kafin a bashi, sai ya zama musulmi, fakiri musulmi, sannan kuma sai ya zama ɗa, ba a baiwa bawa. Saboda haka fakiri wanda yake musulmi sannan kuma ɗa ba bawa ba, shi ake baiwa wannan zakka ta fidda kai. In an tashi za a iya bada sa'i guda ɗaya sai a bawa mabukata miskinai da yawa a ce su je su raba, za a iya yin haka. Sannan kuma za a iya bawa mutum guda ɗaya sa'i biyu ko uku ko sama da haka, gwargwadon yadda buƙata ta taso. Ba wai dole sai an baiwa kowane mutum sa'i ɗaya ba, a ce wannan na wane ne, wannan a maimakon na wane yake. A za a iya haɗa wa mutum na mutane da yawa. Sannan kuma na mutum ɗaya za a iya baiwa wasu su yi tarayya a ciki saboda yanayin yadda buƙata ta taso. Da haka dai wanda ake baiwa ita wannan zakka shine fakiri. Hadisi ya zo a cikin Sunanu Abi Dawud daga Abdullahi dan Abbas ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta zakkar fidda kai tuhratan lis-sa'im, dan ta zama
هلا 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 هلا، أنت يومي يوم عيد للأنام، نبع حب عيد فطر واحتفال للبرايا. أنت يومي يوم عيد للأنام، نبع حب عيد فطر واحتفال للبرايا.
Alhamdulillah, takaitaccen jawabi kenan dangane da zakkar fidda kai wanda Malam Nura Sani limamin masallacin Almuntada da ke Ɗorayi ya yi mana, wanda Himma Rediyo ta ɗauki nauyin kawo muku. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa wannan tasha Himma Rediyo mita 91.1 A zangon FM Kano da mafificin alkhairi. Amin summa amin.
يا عيد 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 يا عيد، من العائدين من الفائزين، من العائدين من الفائزين، كل عام وانتم طيبين وانتم طيبين، كل عام وانتم طيبين وانتم طيبين.
العيد بسمة تزرع الفرح بقلوب، تحتاج لمتها بعز وكرامة. يا عيد جمعت الأهل بأجمل أسلوب، فيك تصافي وردتين وغمامة.
يا عيد يا عيد